Wato Iran dai ta zama gagara badau kenan, Iran ta zama kicima, Iran ta zama ƙasa mai ƙarfi a duniya. Wannan da gaske ne, ta tabbata. New World Order ya canza gaba ɗaya, tsarin doka na tafiyar da harkokin duniya ya canza. Shugaba Trump na Amurka ya sanar da dakatar da kutse da ƙarfi a mashigan Hormuz, da ya ba da sanarwa cewa akwai wani tsari na wucewa a mashigan Hormuz da za a yi, wanda ya laƙaba ma suna na musamman. Shugaba Trump na Amurka ya ce za a yi wannan kutsen ne ko Iran ta so ko ba ta so ba, kuma babu abin da zai hana a yi wannan kutsen. Kuma ya gargaɗi Iran da muddin ta yi wani abu wanda bai kamata ba, to za a ragargaje ta. Wanda Iran ɗin ta farma jiragen yaƙi na Amurka da jirage masu dakon mai na ƙasashe da dama na duniya, ta hana su wucewa. Yau ɗin nan shugaba Trump na Amurka ya dakatar da kutse da ƙarfi, ya ce saboda sa baki na ƙasar Pakistan, musamman wannan gawurtaccen mutumin mai ƙarfi na Pakistan, Field Marshal Asim Munir. Yanzu dai ba maganan kutsawa mashigan Hormuz daga Amurka, in ji shugaba Trump, an dakatar saboda ƙarfin Iran. Wani irin ƙarfi Iran ɗin nan take da shi haka? Ta hana Amurka da Isra'ila sakat. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan show, muna sai da data mai araha, mai sauƙi, mai ƙarko, data mai daɗin amfani. Wani fata za ku yi ma Iran ne a irin yanayin da ta tsinci kanta a ciki? Tana juya manyan ƙasashen duniya yanda ta ga dama. Tattalin arzikin duniya yanzu a hannun Iran yake, sai yanda ta ga dama ta yi da shi. Kuma duwa ya ja? Shugaba Trump na Amurka ya yi underestimated ɗin Iran, ya raina su, sun ba shi mamaki.
Yanzu yanzu dakarun IRGC na Iran suka samu nasara harbo wannan hatsabibin makami. Ku duba yadda yake aman bama bamai, amma ku duba yadda, bari ku ga yadda Iran za ta harbo shi. Wannan nasara ce wanda duk jirgin da ya isa a ya shiga Jamhuriyar Musulunci na ƙasar Sahayoniyawa baya fitowa. Ku tsaya ku ga yadda Iran za ta harbo wannan jirgi. Ku yi mana sharing domin yan uwa su amfana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai.